Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 39. Har yanzu bai shirya fuskantar Raina ba, ba yanzu ba, da sauran lokaci, don haka ya ja dogon numfashi kawai. To Abba, na gode. Idan da buƙatar wani abu, don Allah ku kira ni. Daɗin Safina ya amsa da, za a yi mata komai, kada ka damu. Ya kira Safina ya ce mata gashi nan zuwa da kansa. Zaman jiransa suka yi, sai dai kafin ya iso sai da kukan Raina ya saka ta yin amai sau biyu, ga kuma zazzaɓi bai zafi da ya rufe ta. Don haka suna barin makaranta ba su tsaya ko ina ba sai a asibiti. Na aka yi mata allurai aka kuma bata magani suka koma gidan su Safina. A can ta wuni ta yi barci. Kuma har la'asar da ta kawo kai Hajiya Hauwa bata nemi inda take ba. Duk da cewa tana da sanin cewa yau jarabawarsu guda ɗaya ce kuma ta safiya ce. Duk yadda ya kamata a ce a lokacin Raina tana gida. Sai da aka kira sallar la'asar maman Safina ta ɗaga ta. Zuwa lokacin zazzaɓin ya sauka. Abinci ta bata sannan ta bata magani ta yi wanka. Safina ce ta duba mata kaya. Da ƙyar aka samu wata doguwar riga daga cikin kayan Safina wacce ta yi mata yawa, tana ja har ƙasa. Ita ce ta yi ma Raina daidai a jikinta, sai dai kuma yawo take yi a ciki, domin Safina a yanzu ta fi ta jiki. Rigar ta saka ta tayar da sallah, bayan ta idar ta zauna ta yi tagumi. A daidai lokacin wayarta da ke saman gado ta ɗauki ƙara. Da sauri ta miƙe ta nufi wayarta, domin masu kiranta a waya ƙayyadaddu ne, kuma wannan kiran tun safiya take tsammanin sa. Zama ta yi a bakin gado ta yi picking ta kara a kunnenta. Hafsa na, ya kira ta cikin murya mai taushi, sai ta ji kukan yana neman dawo mata, domin ta gagara amsawa. Shi ma sai da ya bari wa'yansu sakanni sun shuɗe kafin ya ƙara da, kuka kika yi ko? Kina so in haƙura da tafiya ne kawai in dawo mu yi auren mu mu zauna? Ni ban yi kuka ba, ta faɗa a shagwaɓe, tana raurau da idanunta tamkar yana gabanta. Ta rasa iyayenta, ta rasa Yasir, duk da da ƙananun shekaru a lokacin bata san menene rashi ba. Sai a yanzu gurguwar zuciyarta take daɗa nakastuwa da kewa da kuma tsoron rabuwa. Gani take yi kamar da gayya lokaci ke raba ta da masoyanta a duk lokacin da tafi buƙatar su. Yanzu idan Uncle Bilal ya tafi bai sake dawowa ba kuma shikenan ta rasa shi, ko kuma ya makara a hanyar shi ta dawowa. Shikenan kuma. Tunani take yi bayan shiwa za ta sake rasawa. Mama, Ummi ko kuma Safina. Doll, Uncle Bilal ya kira ta da sunan da ya raɗa mata a lokacin. Zan dawo Doll, kuma mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ke. Limshe idanunta ta yi, babu makawa abin da ke cikin zuciyarta ne ya karanta. Zamewa ce ta kwanta akan gadon jin kalaman shi sun fara narkar da ita. Bata ce komai ba ya ci gaba da faɗin. Duk abin da za a yi, duk abin da za a ce ke tawa ce, don haka ki kwantar da hankalinki kin ji? Ina son ki. Hawaye ne ya gangaro daga kan idanunta, amma wannan karan na daɗi ne. Za ka dinga kira na kullum? Na yi alƙawari, idan na samu lokaci kafin na tafi ma zan dawo mu yi sallama. Amma kuma ban san haka process ɗin abin yake da wahala ba. Tun isowa ta sai yanzu na samu kaina, shi yasa ma ban kira ki ba tun ɗazu. Share hawayenta ta yi da bayan hannunta. Babu komai, Allah ya dawo da kai lafiya, ya ba da sa'ar abin da aka je nema. Amin. And please, ki rage yawan kukan nan kin ji? Ba zan samu nutsuwa ba idan ina jin hakan. Ko jarirai ba su kai ki yawan kuka ba. Ƙara turo bakinta ta yi. To kai baka da labarin ko da nake jaririya kuka na daban ne? Antina ko bacci ba ta iyawa saboda kukana. Wata rana sai daddy ne yake ɗauka ta mu bar ɗakin. Uncle B ya murmusa. Ba zan yi mamaki ba, amma kiyaye na kika samu wannan labarin? A diary ɗin anti. Nan ta shiga karanto masa layi bayan layi na labarin rayuwarta, wanda yake kwance a cikin hoton ƙwaƙwalwarta da ta adana. Uncle B yana sauraron ta yana ƙara mata ƙaimi. Sai ga Raina da take yin kuka sautin dariyarta har falo. Ashe rigimammiya ce ke ban sani ba? Dariya ta yi, za ta sake magana ƙofar ta buɗe. Safina ce ta shigo tana kallon ta. Ganin yadda Raina take cikin farin ciki ita ma sai ta washe baki ta ƙarasa gaban gadon. Ta tsuguna ta saki tagumi tana ƙare mata kallo yadda take zuba taɓara. Ga wata mai gulmanan ta tsare ni da idanu. Raina ta murguɗa wa Safina baki. Zahira ko? Ki ce ta bar ɗakin kafin na ƙirga uku. Ba ita bace ba, best friend ɗina ce wannan. Ina gidansu ma, amma kuma ta cika gulma. Wani abu Uncle B ya faɗa Raina ta cire wayar a kunnenta, nan ta kara ta a kunnuwan Safina. Best friend. Uncle B ya ambaci sunan kasancewar bai kiyaye sunanta ba. Ina wuni? Ta gaida shi cikin rasa abin cewa. Lafiya ƙalau. Yaya makaranta? Da alhamdulillah ta amsa masa. Nan ya ci gaba da cewa, ga amanar Raina nan na baki please.
Ki taya ni kula da ita, ta dinga cin abinci da yawa, kuma a kan lokaci, kada ki bar ta ta yi kuka. Insha Allahu. Da haka suka yi sallama, Safina ta mayar mata da wayar. Ita ma sallama suka yi saboda ya sanar da ita yana jin yunwa. Bata sauke hannunta daga wurin katse kiran ba Safina ta fara faɗin. Dama uncle ɗin Zahira ne? Me yara biyun? Raina ta juyo da ido. Yaf, dawa kike tsammani? Ta taɓe baki kawai, domin maganar da ke bakinta ba lallai ta ji daɗinta ba. Sauya akalar zancen ta yi tana tambayar. Gidan Ummi zaki koma ne? Da can za ta tafi, amma kuma hand out ɗinta da sauran kayan karatunta duk suna gidan Hajiya Hauwa, kuma gobe suna da jarabawa da rana. No, gida zan koma. To ki zo, a kira su a faɗa musu kina nan, in ji Momi, dan Daddy ya ce sai ya dawo zai mai da ke. Cike da jin nauyi ta ce, "A'a, zan fa iya shiga NAPEP da kaina, ai na warke." Safina ce ta harare ta tare da miƙewa da nufin barin ɗakin. Sai ki kira Daddy ki faɗa masa hakan, domin ni ba 'yar aikenki ba ce. Sabir ne miƙe saman kujera mai zaman mutum uku da remote a hannunsa. Irfan da Sahil suna kan kujera mai zaman mutum biyu. Hira suke sama-sama. Sahil yana ba su labarin 'yan matan shi. Suna jiran lokacin da za a haska wasan bal ɗin da suke son gani. "Bros, yaya, kaga wannan babe ɗin?" Sabir ya faɗa yana gwada wayar tashi, amma kuma Irfan leƙe yake yi. "Yayanmu mu gani?" Ya karɓe wayar a hannun shi yana ƙarewa budurwar kallo. "Masha Allahu, ta haɗu," ya faɗa yana washe baki. Sai da Sahil ya dungure masa ƙeya kafin ya amshi wayar. "Kai me ka sani?" Ya miƙe ya koma kujerar da Sabir ɗin ke kwance, tunda ya damu sai ya gani. Ya ture ƙafar shi ƙasa ya zauna yana gwada mishi kamar dole. Irfan ma ɗaya gefen ya zo ya zauna, suka saka Sabir ɗin a tsakiya. Ba shi da zaɓin da ya wuce mai da hankalin shi akan wayar shi ma. "Ta yi kyau," ya faɗa a taƙaice. "Yaya sunanta, yaya?" Irfan ya tambaya. "Muguwa, nayi nayi ta ƙi faɗa min. Username ɗinta a IG dai wai H Angel. So da Angel ɗin kawai na yi save ɗin number ta. Amma bari na sake gwada sa'ata tunda na ga tana online." Ya ɗora daga inda suka tsaya a hirarsu, ta yadda zai yi amfani da moment ɗin da suka tsaya a hirarsu ta baya. "To kai ma sai ka ce dole, kana kai kanka ana yi maka wulaƙanci? Barta ta ja ajinta please, sanin darajar kai ne." Sabir ne ya taɓe baki, ya maida hankalinsa akan TV ɗin. Irfan har ya tashi ya koma gefen Suhail, an mayar da shi gefe an matse shi. Shi da aka same shi a gurin, amma kuma sai gashi shine ya koma gefe. Bai iya mita ba da ya yi musu, tunda duk girman falon su rasa inda za su zaɓa sai inda yake zaune. Yawwa, gashi tana typing. Suhail ya bubbuga cinyar Sabir, dole sai ya mayar da hankalinsa akan wayar. Hafsat shine abin da ta rubuto, tare da hotunan da ya kwana biyu yana roƙonta akan ta tura masa. A take suka yi downloading ɗin kansu suka sauka akan wayar. Nan suka haɗa baki wurin faɗin. "Kan ubancan," Sabir ya ƙara da, "yi maza ka danna mata block, sannan ka goge nambar ta ta 'yar banza, har da hotunan ma." Hannu na rawa ya shiga blocking number ɗinta, tare da deleting ɗin chat ɗinsu na WhatsApp baki ɗaya. Sannan ya fita ya shiga contact ya goge layin nata yana sauke numfashi. "Sauran hotunan," Sabir ya tunasar da shi. A rikice ya shiga kan gallery ɗin shi ya hau kan hoton farko da niyyar gogewa. A daidai lokacin suka ji ƙarar tsayuwar mota daga waje. Irfan ne ya tashi da sauri ya ƙarasa window yana leƙawa. Sai ga Yasir ya fito daga cikin motar da aka buɗe mishi. Babu ɓata lokaci kuma ya ɗauki hanyar shigowa falon riƙe da jakarsa a hannunsa. Muhammad ne biye da shi da wasu takardu da basu gama shiga ciki ba. Irfan ne ya juyo ya dube su cikin tashin hankali. "Wallahi gashi nan shigowa." Shiwa, sanin wanda ake maganar a kai ya saka su tambayar, ba wai domin suna neman tabbaci ba. "Yayanmu mana," ya faɗa a tsorace, yana jin kamar ya je ya rufe su da duka. Domin a yadda suke salabo-salabo ɗin nan zai iya riskar su ba tare da sun yi abin da ya dace ba. A maimakon Sahil ya ida goge hotunan, sai ya cilla wa Sabir wayar. Yadda ka san ya ajiye masa garwashi, ko riƙe wayar da kyau Sabir ya gagara yi. Hannun shi yana karkarwa ya samu ya miƙe ya wulla wa Irfan wayar. Aiku ya sake ta ƙasa ya bi ta da ƙafa ya take jin an murɗa handle ɗin ƙofar an buɗe za a shigo. A tunaninsa ya hallaka wayar. Don haka ya rankwafa domin ya ɗauko ta. Sai dai babu lalacewar screen ballantana ma wayar gaba ɗayanta. Don haka ya koma da wayar kawai ya ajiye ta ya zauna a kai. Haka Yasir ya ƙaraso ciki ya same su a jere su uku bi da bi. Kallo ɗaya zai tabbatar maka da cewar ba su da gaskiya. Sai wuri-wuri suke yi da ido. "Sannu da dawowa, yayanmu," suka haɗa baki wajen faɗa su duka. Ya matsa fuska yana yi musu kallon tuhuma. Ko arzikin karɓar jakar yau ban samu ba? Aikin Irfan ne, tunda shine ƙarami a cikinsu.
Amma a halin yanzu shi ke zaune a kan wayar. Don haka tsugul Sahil ya miƙe ya karɓi jakar daga hannun Yasir. Ya matsa baya yana kallon yadda suka haɗa gumi, ya kai dubansa ga esin da ke tsaye a duk kusurwar falon, babu wanda baya aiki. Da wata matsala ne? Dukkaninsu suka shiga girgiza kai a lokaci ɗaya. Sahil ya amsa da, "Babu komai fa," yana murmushin yaƙi. Ya ɗaure fuska. To menene kuka wani jeri kamar masu karɓar gaisuwa? Muna hira ne kawai. Yana da tabbacin gulmar shi suke yi ya kusa kama su. Munafunci dai babu kyau. Ya shigewarsa ciki domin a gajiye yake, tun fitar safiya gashi babu komai a cikinsa. Sai da suka tabbatar ya ƙule ciki suka fito da wayar suka goge hotuna. ‘Yar banza, za ta jefa mu cikin matsala, wai wata Hafsatu. Yau da yayanmu ya ji sunan nan ai da mun kaɗe. Muhammad da ke fitowa karaf akan kunnuwansa, saboda ba zama yayi ba, yana ajiye masa takaddun a study room ya juyo domin ya tafi gidan shi. Sun tsorata da ganinsa, amma sai ya yi murmushi kawai ya wuce. Suna ɗaga hankalinsu akan mai suna Hafsat, bayan shi oga kwata-kwatan daga gurin ainihin Hafsat ɗin yake. Domin ba su bar ƙofar gidan Alhaji Salisu ba har sai da suka ga motar baban Safina ta shigo ta tafi da ita. Yasir ya yi iya ƙoƙarin shi wajen ganin bai sake duba ta ba tsawon sati guda, domin ya samu ya mai da hankali akan ayyukan gaban shi kafin ta shanye tunanin shi baki ɗaya. Haɗuwar yau kam ƙaddara ce, bai shirya mata ba, saboda haka ganin ta yayi kamar a mafarki, irin mafarkin da idan yayi bai damu da sai ya farka ba. Suka shigo cikin restaurants ɗin hannunsu cikin na juna. Maganaɗisin da ke manne a idanun shi ne ya tilasta mishi binta da kallo. Tana cikin wata Egyptian abaya navy blue, fuskarta akwai 'yan madaidaiciyar kwalliya, wanda yake da tabbacin an ƙirƙiri kwalliya ne kawai saboda fuskarta. Domin haka duk da kwalliya za ta yi wa wata 'ya mace a bayanta take. Wani waiter ne ya ƙarasa ya yi musu iso zuwa seat ɗin da babu kowa. Sai a yanzu ya fahimci dalilin da suke riƙe da juna kamar ba za su rabu ba. Domin Safina ce take jan ta gaba ɗaya, ita ɗin a ɗarare take. Kujerar da waiter ɗin ya fara ja Safina ta zaunar da ita. Sannan ta zaga ɗaya ɓangaren ta jawa kanta wata kujerar ta zauna. Waiter ne ya ba su damar duba menu ɗin kafin ya je ya juyo. Nan suka yi mishi godiya. Ganin ya ƙurawa wuri guda idanu ya saka su Sabir juyawa su ga abin da yake kallo. Amma kuma gefen fuskar 'yan matan biyu bai isa ya shaida musu kamanninsu ba. Ba su da tabbacin hankalinsa ma ko a gurin yake. Lafiya yayanmu? Suka tambaye shi ganin bincikensu bai ba su result ɗin da suke da tabbaci a kai ba. Nan ya janyo facing cap ɗin shi gaba tare da mai da hankalinsa akan abincin gabansa. Lafiya ƙalau, ya amsa musu a taƙaice. Zaɓi wanda kike so a ciki, Safina ta faɗa bayan ta baje rigunan guda biyu a saman gado, yadda Raina za ta tantance da kyau. Murmushin fuskar ta ne ya gagara ɓoyuwa. Ta nuna navy blue ɗin a bayar mai adon baƙaƙen bead da kuma fulawa a jiki. Ɗaukar rigar Safina ta yi ta damƙa mata. Ki naɗe ta ki saka a jaka, domin sai mun je gidan kwalliya an gama mana kafin mu saka. Raina ta waro idanuwanta. Kwalliya mai tsadan nan? Ita bata taɓa yin heavy make-up a fuskar ta ba. Ko biki za a yi a family ɗinsu sai dai a yi wasu Zahira, amma ban da ita, tunda ba ta da mai biya mata ballantana kuma a yi mata. I, kuma wadda za ta yi mana ta iya sosai. Safina ta faɗa tana riƙo hannuwanta duka biyun suna dirin murna. Amma to kuɗin zai isa? Ni dai a bar kwalliyar nan kawai, su shafa mana hoda mu je wurin. Ina son zuwa wallahi. Kada ki damu. Saurayinki mai yara biyun nan ya turo kuɗin ɗazu. Amma Monday za mu je in buɗe miki account ke ma kafin ku mayar da ni 'yar aikin ku. Matse bakinta ta yi a ƙoƙarinta na haɗiye murmushinta domin kada ta ƙara kular da Safina, domin ta lura kwata-kwata ba ta son Uncle B. Ba dan ita Safinar ba ce ba ma sai ta ce hassada take yi mata, domin ba ta tunanin akwai wacce za ta yi sa'ar masoyi kamar ta. Iya zama kam Raina ta zaune a wajen kwalliya, har sai da ta ji babu daɗi tana sakawa a ranta cewa ba za ta sake yin kwalliya ba. Amma kuma lokacin da ta ga kanta a madubi sai ta ji ko yanzu aka ce mata ta sake zama babu musu za ta zauna. Da alwala azahar suka zo wajen, don haka suka kabbar sallah suka maida sallar la'asar. Suna gamawa suka zura dogayen rigunan su, mai kwalliya kuma ta bi su ta yi musu rolling ɗin ɗan kwalayensu. Take suka fito tamkar 'yan matan Larabawa. Mai kwalliyar ta karkashe musu hotuna da za ta ɗora a shafinta. Tana yi tana yaba kyan da suka yi. Daga nan suka fita neman a daidaita sahun da zai kai su inda za su je. Sai da suka nufo gurin ganin irin haɗaɗɗun motocin da ke fake a wajen restaurants ɗin. Hakan ya sa Raina ta ce wa mai adaidaita sahun ya ajiye su su ƙarasa. Gaskiya kam da kunya, a ganmu mun ci ado kuma mun fito daga keke napep. Safina ta dara tana miƙa wa mai adaidaita sahun 1,000. Nan ya ba su canji suka juya. Jin haushin kalamanta ya saka shi faɗin. Shi yasa ba ku gajiya da sintiri ai, haka za ku gama yawo a tsakanin masu motar ba ku ishe su kallo ba.
Ƙarshe dole a dawo mu wajenmu na gida. Ya ƙara shi yana miƙo mata canjin 200 bayan ₦600 suka yi da shi akan zai kawo su. Safina ce ta watsa mishi harara. To yayi kyau, ba ma buƙata, ka je ka ƙara akan tarin auro ta gidan. Nan ta bar mishi kuɗin ta ja hannun Raina suka tsallaka. Rawa jikinta ya fara yi da ta gansu a makeken ginin wanda security ya buɗe musu ƙofar shiga. Tafin hannunta ne ya yi sanyi ƙalau kamar ta riƙe ƙanƙara, kuma tana jin yatsun ƙafar ta ma yadda suka yi sanyi. Ba za ta iya shiga wurin nan ba. Ta rungumo hannun Safina a ƙirjinta. Fina, mu juya don Allah, gobe sai mu dawo idan babu kowa. Akwai wanda zai cinye ki a wurin ne? Ko akwai wanda ke bin ki bashi? Ita dai hankalinta gaba ɗaya bai kwanta ba. Ganin da gaske a tsorace take, Safina ta riƙo hannunta na dama gam, nan ta ja ta a hankali har ciki aka ba su wurin zama. Nan suka duba menu suka zaɓi abin da suke so wanda za su iya siya. Wallahi kamar ƙasa ta tsage in shige a ciki nake ji. Gaba ɗaya a tsarge nake, kamar idanun kowa na gurin nan yana kaina. A yadda suka zauna, Raina ta bada baya ga yawancin mutanen da ke gurin. Safina ce ma take fuskantar su. Duk da cewa tsarin tables ɗin ba a yi su a jere da za ku iya yin ido da ido da mutane ba. Hannunta biyu Safina ta riƙo ta saman teburin, jinya da suka ƙara yin sanyi ta matse su a cikin nata hannun. Please, ni ban san yaushe kika zamo matsoraciya ba. Ta murmusa tana matsa mata hannun domin jini ya samu damar zagayawa yadda ya kamata. Suna haka oda ɗinsu ya ƙaraso. Abubuwa daban-daban suka siya, komai ɗaya-ɗaya, yadda za su samu su ɗanɗana abubuwa da yawa da ke gurin, domin wurin sabo ne, a cikin satin nan aka buɗe shi, shi yasa ake ta tururuwar zuwa. Tsaya in yi miki hoto. Safina ta ciro iPhone 11 ɗinta ta saita Raina. Karɓe wayar ta yi. A'a, ana kallon mu, za a gane mu ƙauyawa ne. Sai ta juya a ɗararre tana kallon gefenta. Yasir da ya kafe ta da idanu ya yi saurin sunkuyar da kai kamar zai tsoma fuskarsa a cikin bowl ɗin da ke gaban shi. Yayan mu mana. Suhail da Sabir suka haɗa baki wurin ankarar da shi. Sai da ya ƙara rufe fuskar shi da facing cap ɗin sannan ya ɗago ya kurɓi ruwa yana gyaran murya. Mu yi mu tafi kunji, ina da abin yi. To ni ɗauke ni. Cewar Safina tana gyara zaman abincin, ita ma ta gyara zama. A kunyata Raina ta ɗaukan mata guda biyu da ƙyar, kana ta ajiye mata wayar. Gaba ɗaya a tsarge take. Sai da suka fara cin abincin Safina ta fakaici idon Raina ta ɗauke ta a hoto. Ta ƙara mata ɗaya a lokacin da ta ware idanunta cike da mamaki. Ta kuwa yi kyau, ita ma da aka gwada mata hotunan ta ga ta yi kyau sosai. Sai ta saki jiki suka ci gaba da cin abincin a hankali suna taɓa hira har da dariya. Miƙewa su Yasir suka yi bayan sun yi settling bill ɗinsu. Yana gaba, ƙannen shi na bin shi a baya, nan suka zo suka wuce ta bayan kujerarsu. Ƙamshin turarensa da ya ratsa nutsuwarta ne ya saka ta limshe idanu ba tare da ta shirya ba. Labarin da take tsakiyar bawa Safina ya ci gaba da reto a iska. Ganin haka Safina ta bi wanda suka wuce ɗin da idanu. Ko ita ma turaren ya yi mata daɗi matuƙa, kuma kamar ta taɓa ganin ɗaya daga cikinsu amma kuma ta rasa ina ne. A maimakon su wuce waje kai tsaye sai suka ga Yasir ya wuce reception, don haka suka bi shi a baya. Idan ma take away zai yi dole a yi da su. Bill ɗin table na 13 zan biya, ya faɗa yana miƙa musu card. Ƙannen shi jin abin da ya ce duk suka juyo su ga waye a table na 13. Nan idanunsu ya sauka a kan 'yan mata biyu da ke ta surutu suna dariya. Ba za su iya haƙuri sai sun fita su tambaye shi ba, don haka Irfan da Suhail suka tambaye shi a lokaci guda. Su waye ne yayanmu? Sabir ma jiran amsar shi yake yi. Har sun cire kuɗin sun maido masa da card ɗin ya sake mayar musu. A dessert menu kuna yin whole cake kamar na birthday cake haka? Fahimtar abin da yake nufi suka amsa masa da, "Eh, muna yin birthday cake, wane iri ake so?" Babba nake so, kuma a haɗa da chocolate, a haɗa komai da komai pieces huɗu, sannan a kai kan teburi na 13. Amma cake ɗin ina so for the lady in blue. Babu ɓata lokaci suka sake cire kuɗi suka mayar mishi da card ɗin shi, suna godiya yayi hanyar waje ba tare da ya amsa musu tambayar su ba. Har zai shiga jeep ɗin da suka zo da shi suka dakatar da shi. Yayanmu, wace ce waccan ɗin? The lady in blue. Suhail ya tambaya. Ina ruwanku? Tuhuma ta za ku fara yi? Ba haka ba ne. Idan ma ta yi maka ne kuma sai ka tafi, ko nambar ta fa baka karɓa ba. Cewar Sabir. Irfan ya ɗora da, ni tunanin darling ma nake yi wallahi, da tare da ita muka zo fa. Uwata ce ita darling ɗin? Ya harari Irfan, sannan ya ja dogon numfashi. Hafsatu ce, Raina. Wane? Suka haɗa baki wurin sake tambaya, kamar ba su ji daidai ba. Na ce muku Hafsatu ce, Raina 'yar gidan Alhaji Tahir. Raina dai? Raina da na sani? Wacce? Kasa ƙarasawa ya yi, ya saki dariyar da bata da haɗi da nishaɗi yana kallon Yasir.
Shi ma shi yake kallo, fuska a tamke, babu alamun zolaya ko kuma wasa a tattare da shi. Ya nuna shi da yatsa. Idan su Sabir ba su san kansu ba a lokacin, ni da wayona. Na shaida lokacin da komai ya faru. Iyayena sun zubar da hawaye ba tare da sun yi ƙoƙarin ɓoye mini ba a karo na farko saboda Raina. Sai ka ce min har Raina ta samu zarafin da zaka dube ta da idon rahama har ka fitar da dukiyarta ka yi mata hidima. Yayanmu, wace irin zuciya ce a ƙirjinka? Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.